Yanzu kaga su Iran, ku yi haƙuri, ba aibanta Saudiya zan ba, amma don Allah a fahimci magana ta. Su Iran da yake ƙwararru ne, masana ne a harkar yaƙi fiye da wasu ƙasashen Larabawa, fiye ma da ƙasar Saudiya, sun karanci yaƙi karatu, sai suna bi base, guraren da Amerika take da base, nan suke bi suna kai farmaki suna rusawa. Me base? Sheikh Sani Yahaya Jingir.
Allah saka mu da alheri.
Allah ya ƙara mai lafiya, ya saka mai da alkhairi. Ya faɗi wata magana a baya, wasu ba su gane me yake nufi ba. Ya ce shi bai yadda Amerika ce ta harbo makamin nukiliya a jihar Sokoto ba. Sai aka kasa gane me yake nufi. Amerika ba daga Amerikan ba ne za ta harbo abin, tana da base ɗinta.
Kusa.
Tana da base ɗinta a gurare daban-daban, wakilanta, na'ibanta, halifofinta, waɗanda za ta yi amfani da su daga inda suke ɗin nan su tayar da missile ɗin su wurgo inda suke so a wurga. Ya faɗi wannan, ba fahimce shi ba.
Allahu akbar.
To irin waɗannan guraren base ɗin da ita Amerika take da shi, to shine yanzu abin nan Iran da yake suna da strategy, sun san salon yaƙi, to shine suke bi suna ruguza duk irin waɗannan guraren. To kun ga a nan, da Allah abin da nake roƙo, waɗanda ba su da hibira akan yaƙi, to kar su zurfafa magana a cikin waɗannan abubuwa don suna iya faɗawa kan kurakurai. Fatanmu mai ta addu'a Allah ya ɗora musulunci akan kafirci.
Amin.
Allah ya mana gudunmawa.
Amin.
Allah ya sa an fahimci abin da ne tsokaci. To muna cikin Suratun Nur, kuma jiya mun koro wata ƙissa wadda ake kira ifk.
Wato mutane da yawa a cikin ku suna ta magana akan cewa an riga an ƙwace airspace din Iran, saboda haka Iran yanzu ba abin da ya rage mata, wargaza Iran ake ta yi. Har wani naga yana wallafawa akan cewa a shafinsa na Facebook ne yake wallafa akan cewa a yaƙin Iran za a yi saurin kifar da Iran fiye da yadda mutane suke tunani. Idan da mutane suna tunanin za a ɗauki watanni, to zai iya zuwa nan da sati 3 zuwa 4 da a kifar da Iran. Wato da yawa a cikin ku suna magana with emotions, wanda ni ma wani lokaci na kan yi saboda ina son Iran. Wani lokaci na kan ji yanayin magana da aka fahimci akwai soyayya Iran. Wannan baran ba, amma kuma ina iya bakin ƙoƙari domin na kawo ingantattun labarai. Wato akwai abin da mutane suke mantawa a game da yaƙi. Idan aka ce hanya kaɗai da Amerika da Isra'ila suke kai hari yanzu Iran shine ta jirage. Kuma aka ce ta jirage, ba yana nufin cewa wai sun fi ƙarfin, sun ƙwace airspace ɗin Iran, wai sun ƙwace saman Iran ba. A gari muna maganar ƙasa ne wanda landmass ɗinsa zaka haɗa Iraki, zaka haɗa Saudi Arabia, zaka ɗauko Egypt, duka ka haɗa su basu baka Iran ba a landmass. Kuma muna magana ne mutane wajen miliyan 90 a wannan yankin Middle East ɗin. Ka gane, Egypt ita kaɗai ta fita yawa, shine take da miliyan 110. Iran tana da miliyan 90 da yan kai. Ka gane? So yanzu a ce maka kana yaƙi da arewacin Najeriya duka, arewa daga Plateau State yayi Kano yayi Maiduguri yayi ina, ka gaya mu duk ƙarfin sojinka zai wahala a ce maka wani ya shigo ta Maiduguri, kai kana Kano, ka je har ka sauke shi da wuri. Ka gane me nake nufi? So duk ƙarfin sojinka, girman ƙasan yayi girman da dole za a iya shigo maka a kai hari a fita. Baka isa ka closing airspace ɗin complete yanda kai kake tunani ba. Ba su da wannan advanced technology din Iran, da mu gaya maka mu gaskiya, ka gane? Amma point ɗina shine, domin ana shigowa ana kama Iran hari ta sama, shine yake nufin cewa shikenan da a wargaza Iran? A'a, sun rufe Strait of Hormuz. Har yanzu America ta kasa karɓar shi, kuma ba za ta iya karɓar Strait of Hormuz ba. Ka gane? Na biyu, idan suka kama Iran hari ta sama, Iran takan mai da hari. Jiya sun kona matatan mai, wurin ajiyar mai na Iran har wajen guda takwas in ban manta ba. Amma Iran ta je ta rama da Isra'ila. Ka gane? In ka ɗauki landmass ɗin filin girman Iran ya kai Isra'ila so 50. So yanzu abin da nake so ka faɗa min shine, idan aka ci gaba da yaƙin nan, a ce kama Iran 50, Iran ta rama 50, da Isra'ila da Iran, wanne ya dace saurin kifewa? Yanzu ka je ka ga Isra'ila mara yanda ka san Gaza, duk an shimfiɗar da gidajen sama, wuri yayi lebur, ba jama'a. Kaga saboda karamar ƙasa ne, za a fi saurin illata ta saboda kankantanta.
Iran kuma abubuwa suna tafiya. Akwai wurin da gidan mai, shaguna, ana normal kasuwanci kamar ba yakin ake ba wasu wuraren. Kaga saboda girman kasan dama ba zai yiwu su ce wai sun rufe saman gaba ɗaya wannan girman kasan ba, zai wahala mana, zai wahala. So and another thing shine kuna manta Iran proxies na Iran. Idan muka ce proxies, shine kamar H group na Lebanon, su Hezbollah kenan, kamar H group na nan Yemen, su Houthis. Duk waɗannan mutanen a shirye suke, da zaran ka taɓa Iran a wurin suke kai maka. Daren jiya da Isra'ila da Amerika suka yi haɗin gwiwa suka kama Iran harin nan, dukkan su uku suka taru suka dinga hari, ta Lebanon, ta Yemen, da dukkan suka riƙa kai hari. Ka je ka ga yadda suka yi. So yaƙi ne wanda ake gwabzuwa, ake jin jiki, amma Iran, magana da gaskiya, ta fi upper hand. Tana riƙe, ita take iko da ruwan da yake gaban gidanta. Missiles da take harba a cikin Isra'ila ba a magana, ga kuma wannan proxies ɗinta, su wannan Lebanon da su Yemen din. Shi yasa nake gama kuma ma ka ɗauki ma tukuna, ka ɗauki tarihi. Shin duk wasu yaƙi da ake amfani da bom ta jirgin sama shi kaɗai yake wadatar da yaƙi? In kai bom, kai bom, me kake? Dole sai ka zo ka yi ground invasion, sai ka zo ka shiga ƙasa kafin ka kawo regime change, wanda shine babban kuskure da America za ta yi. Ba ta inda za ta iya ground invasion a Iran. Na farko, hilly wuri ne, duwatsu ne da wawawa, su suka san yankin su. Baka isa ka je ka musu gadara a wannan yankin ba, balantana har ka shiga. Kuma na biyu, kana magana ne da sojojin da a shirye suke su mutu, suna kera makamansu, sojojinsu ba tsoro, ba wani alaman tsoro tattare da su. Sojojin America ba so suke su shiga su mutu ba, so suke su shiga su yi regime change, ba wai su sadaukar da ransu ba. So kuma muna ganin videos yadda wasu sojojin ma suke ki, suke calling out shugabannin su akan su ba za su je yaƙi ba. Videos ɗin ga sunan suna na internet. Ka gaya mu da wannan rashin goyon bayan da yake da shi a ƙasashen duniya, for the first time America take yaƙi ta da Isra'ila. Ina sauran ƙasashe irin su Faransa, su Germany da sauran wuraren? Ina suke? Ina su Spain? Duk sun ki shiga yaƙin nan. Me yasa kake tunanin wai America za ta yi nasara irin wannan yaƙin? For the first time irin wannan yaƙin ba ta da goyon bayan ƙasashen Europeans, ba ta da goyon bayan ƙasanta tunda an hana shi kuɗi ya ci gaba da yaƙin, ba ta da goyon bayan ƙasashen duniya. Wasu tsiraru 'yan Afirka ne da ba su gane cewa me yake faruwa ba su suke goyon bayan Isra'ila, kuma wasu ne, ba duka ba. Ka je ka gani, akwai Inyamurai, Kiristoci da yawa da yawa wanda suka fahimci me geopolitics kuma suke magana based on ilimin geopolitics, ba wai emotions ba. Ka gane? So wai ina mamaki wanda yake ganin wai America za ta yi nasara wannan yaki. Like, odds in duka ba su favorin ɗinta ba, circumstances in yaƙin duk bai favorin America ba, balantana ka ce za ta yi winning yaƙin. In kuma kana la'akari da voice note and Twitter Donald Trump ne da yaudare ka wannan last mai yaudari ban gani irin Donald Trump, zai mugun yaudaran ka, zakin baki ne da wannan mutum. Kwantar da hankalin ka, ba ruwa a ciki, ana azumi. Wani zai ce kai wannan ya dai. Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace. Amma ka kwantar da hankalinka, wallahi ba wani fargaba. Dole a yaƙi dole za a kashe rayuka, da asaran dukiya, ka gane, za a yi asaran gine-gine, wanda Iran tana karɓan wannan kuma su ma suna karɓa. Amma ina mai tabbatar maka, at the end of the day, bayan da a yi ka ce min wai Iran za ta losing waɗannan a yanda yaƙin ne ke tafiya. Ba mu san dai a gaba me zai canza, but a so far, Allah ya samu dace.